والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأهل بيته وسلم. Godiya mai tarin yawa ya tabbata ga wanda ya ƙara halittar mu, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga shi bisa yardansa da ganin damansa da amincewansa ya sake haɗe fuskokinmu a wannan rana, a wannan dare, a wannan lokaci, a wannan gida, a gaban wannan littafi mai tsarki, a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Idan yan uwa ba su manta ba, a karatu da muka yi jiya, ayan farko da muka yi bayani a kai, mun tattauna ne game da abin da ya shafi tauhidi. Sannan aya ta biyu mun tattauna da ita akan abin da ya shafi sifa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum. Sannan ta uku, abin da muka karanta shine mun yi magana ga kirkiran ƙarya a jingina ma Allah ko kuma wani ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan mun zo mun yi bayani cewa ranar tashin alkiyama Allah zai tada mushrikai ya ce: aina shuraka uku, ina abokanan tarayyan kunnan allazi kuntum taz'umun, wanda kuka kasance kuke riyawa. Sannan mun yi bayani cewa wayanda suke zuwa su saurari Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sauraron nan ba na Allah ba ne, sauraron nan kawai na je don su ringa bata Alkur'ani. To a nan muka dan tsaya da karatu. Yanzu ayan da za mu karanta shine walau tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون
Sallam ya ce, ya Muhammad ko ya Rasulullah, inda za ka ga waɗannan mutane waɗanda suke shiyanci kala daban-daban, lokacin da izuki ko lokacin da aka tsaye da su alan nari a cikin wuta, bayan an tsaye da su a cikin wuta, faƙalu sai su ringa cewa ya laitana, ya kai can, nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina. Dama kalma ya laitana, duk lokacin da ka ga mutum na cewa ya laitana, to al'amarin ya lalace. To kalma ce ta nadama, kamar yadda muka yi karatu jiya, faɗin ɗan adam ya ce yana neman kaiconsa, ko ɗan adam yana tunanin jikinsa ya sanyi a ranar tashin alkiyama, yana nadaman kurakurai da ya yi a gaban Allah ba za su yi masa amfani ba. Kalmomi ya laita nan suna da yawa a cikin littafin Allah mai tsarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a ƙarshen cikin suratul Naba'i, lokacin da Allah ya gama hukunci tsakanin dabbobi, domin ba mutane ne za a fara musu hukunci ba, za a fara ma dabbobi ne hukunci. Idan an gama hukunci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku kasance ƙasa, ku kasance ƙasa. To sai waɗanda ba su yi imani ba su ce mene?
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
A yanke dai mahallin shahid, kafiri zai ce ya laita da ya kai cuna, da ma kuntu turaba, na kasance ni ma ƙasa ne kamar yadda dabbobi suka kasance. Kaga kalman wato nadama ne, amma ba za ta yi amfani ba. Shi yasa nadama tana amfani ne ga ɗan adam a rayuwarsa ta duniya. Kaga a nan yana ƙasƙantar da kai, yana cewa ya kai consa, da ma shi ma ya zamo ƙasa, amma wannan kalma ba za ta yi masa amfani ba. Haka cikin suratul Fajiri akwai kalman da Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa qaddamtu li hayati, kuma da zai
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ci gaba.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Yana cewa ya kulu ya laitani, ya kai cuna, dama na gabatar da wayansu ayyuka masu kyau tun a rayuwata ta duniya. Kaga wayannan duk kalmomi ne na mene? Na nadama. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda zaka ga wayannan mutane lokacin da idh wuqifu ala nari, lokacin da aka tsaye da su a cikin wuta, faqalu suna cewa ya laitana, ya kai can, nuraddu, Allah muna da buƙata a mayar da mu duniya, a mayar da mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu sake karyatawa ba game da wani yanki daga cikin ayoyin Ubangiji. Da Allah tambayar da ake son, akwai duniya a lokacin? Duniya an gama da ita, ba duniya, sama ma an zazzaga ta, duniyan ma ba ta. To ko da an dawo da ku duniya, ina za ku zauna? Kalmar da za su ringa cewa kenan, ya laitana, ya kai can mu, nuraddu, amma yadda mu duniya, bi ma'ana wanda bai yi aiki mai kyau ba. Gashi an je lahira, an tsaye da su a gaban Allah a cikin wuta. Bayan suna cikin wuta, kalmomin da za su ringa faɗawa kenan, sai su ce za mu zama wa nakuna minal mu'minin, za mu zama daga cikin mu'minai, bi ma'ana za mu gyara duk abubuwan da ya ɓaci, abubuwan da ba ma yi, munanan abubuwan da muka yi, bautan gumaka da muka yi, shaye-shayen giya da waɗansu munanan ayyuka, za mu gyara, za mu zama mutane ne na kirki. To don Allah wannan kalman zai musu amfani? Ba zai musu amfani ba. Ci gaba.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce badalahum, a'a, ya riga ya bayyana gare su kawai. Al'amarin ya riga ya bayyana gare su, ma kanu yukhfuna min qablu, abin da suka kasance suke koyewa tun tuntunin nan, abin da suke koyewa tun tuntunin nan, to ya riga ya bayyana gare su. Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu, inda za mai da su duniya, wallahi za su koma abubuwan nan da suke yi. Kaga a baya sun ce ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina.
Ba za mu karyata ayoyin Ubangiji ba. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Inda ma za sake, inda ma akwai duniya a lokacin a mayar da su, Allah ya ce za su sake komawa. Walau ruddu limanuhu anhu, za su koma zuwa ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su. Allah ya ce wa innahum, wa'annan mutane, lakazibun, ƙarya kawai suke, maƙaryata ne. Kaga kalma bayan suna faɗin wannan, sai Allah ya ce ko da akwai duniya a lokacin, da mun bar duniya ba mu gama da ita ba, ba mu tsatsage sama ba, duniyan ba mu naɗe ta ba, ba mu yi komai ba, a dawo da su duniyan, aika aikansu da ɗabi'o'in da suke yi ba za su canja ba. Ba abin da ya sa suke faɗin wannan kalmar, sun ga azaba ne ɓalo-ɓalo, ƙiri-ƙiri, gashi suna kallonta. Dama duk lokacin da ɗan adam ya ga abin da ake gaya masa gaskiya kuma abin da gaske ne, to za ga yana ta kame-kame. Duk abin da baka tunani za ga ya faɗa. A da yana nuna shi shaƙi ne, baya respecting, baya jin tsoron kowa. To ga ƙiri-ƙiri ya ga abin da gaske ne za mai hukunci, to sai ga ya dawo kuma yana nadama, sai kaman ka ce ba shine sakaran jiya ko jiya ba, ina ce ba wanda ya isa. To yanzu ya yarda ko wanda ya isa, har ma kama kafa yake yi. To haka wayansu mutane za su yi a gaban Allah ranar tashin alkiyama, wai suna ganin za su tsira daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba zai taimake su ba. Kamar yadda muka muku bayani jiya, akwai kangararru da za su nemi ba da fansan kawunansu. Za su nemi ba da fansan kawunansu, ko suna ganin in sun bayar da fansan nan, fansan nan zai tserar da su. Suna tunanin ko a duniya, a lahira ma kamar yadda suke bayarwa, ko da wani ya shiga damuwa a je a biya kuɗi a yi masa beli, ko ya shiga wani matsala a kashe wani kuɗi a wannan tunaninsu, a wautansu ma a lahira haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi. Al'amarin ba haka ba ne. Za su nemi su bayar da mene? Matayensu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Ci gaba.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى.
Na'am, kamar yadda Malam ya karanta mana cewa na farko kun san uba babu abin da ya fi so a duniya kamar 'ya'yansa, amma ranar tashin alkiyama haka zai ɗauki ɗan ya rufe ido, ya ga azaba ƙiri-ƙiri, zai yadda inda Allah zai yarje masa ya ɗauki ɗansa ya bayar da shi, amma shi ya tsira daga azaban Allah. Sai Allah ya ce a'a, baya buƙata. A nashi wautan, kamar yadda muka faɗa, tunani cewa killa kyauta ko fansan da ya bayar ya ma Allah kaɗan ne, sai ce to ga matansa ko matayensa da kuma ‘yan uwansa. Allah ya ce mm, sai ya tunanin ko har yanzu ya ma Allah kaɗan ne. Sannan sai ya bayar da wa fasilati hillati tu'wi, ya bayar da ‘yan uwansa waɗanda in wani abu ya faru da shi ko wata damuwa ko alhairi, ba wanda za a fara ganin shi a wurin sai waɗannan ‘yan uwan. Ya ba Allah, Allah ya ce baya so. Ya ce wa man fil ardi jami'an, da abin da ke kan ƙasa ma baki da duna baka Allah, duk in samu kuɓuta na wannan rana. Allah ya ce ba ma so, kai dai sakamakon ka yau za mu sa ka a cikin wata wuta ce mai zafi, ita ce wutar lazza. To kaga wani yana ta tunani, ko da yake suna ta irin waɗannan tunanin da yawan waɗansu an ce su bar waɗansu abubuwan da suke yi ba za su bari ba, su tunanin yanayin da rayuwa take ta duniya haka suka ɗauka ta lahira, ba wannan a lahira tabaraka wa ta'ala. Kowa nafsi nafsi ne, kansa ta kansa yake yi. Abin da kai shi zai kuɓutar da kai a gaban Allah, ba wani ciwa-ciwa gaban Allah, gaskiya da gaskiya ne ranar tashin alkiyama.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce kowane mutum a wannan lokaci al'amarin da abin da ke gabansa na fitinan tashin alkiyama kawai ya ishe shi. Malamai suka ce wata rana na Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wayannan sifofi cewa za ka tarar da mutane tsirara, abin sai ba ta mamaki, tana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu haka zai al'amarin zai kasance? Sai Annabi ya karanta mata wannan aya, kowane mutum al'amarin da ke gaban shi ya ishe shi. Saboda haka wannan shine abin da yake karantar da mutane, dan adam ya gyara tsakaninsa da Allah, ya yi ayyuka mai kyau, ya nisanci wani abubuwan da Allah baya so.
Dangantakanka da wani matukan baka bi Allah ba, ba zai maka amfani ba. An gane ko? Na ci gaba.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce in hiya, ai bata zama wannan al'amarin bai ba wani abu ne na damuwa ba, bata zama face rayuwa ce ta duniya kawai. Wa ma nahnu mab'usin, ko da an je ranar tashin alkiyama ba za a yi tashin alkiyama ba. Don akwai wanda suke faɗi irin haka. Wa qalu a iza kunna izaman, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka ne yake karantarwa, akwai waɗanda maganin cewa idan an mutu za a tashi, akwai wanda ba su amince da shi ba. Amma mutumin da ya imani, Allah da ya halice ka ya ƙaga ka, halittanka bai zama mai wahala ba, sai kuma ɗaga ka ne zai zama da wahala? Ai mai tunani da kyau, mai hankali ba shi da shakka game da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ƙara masa yadda, malamai suka ce ana bayani cewa yana yawo ne sai ya ga wata tsuntsuwa ta mutu ga kiyashi suna janta, sai ya kashe, ce to ya Ubangiji, ka nuna min yadda kake tada matacce, ka nuna min yadda kake tada matacce. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, baka yi imani ba ne?
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك فصرهن إليك فصر. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم دعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
A yanke bisa ayan da malam ya karanta mana cewa Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, baka yi imani ba ne cewa ni ina iya rayar da matacce? Ya ce a'a, ba haka ba ne ya Ubangiji, na faɗi haka ne don in ƙara samun natsuwa game da al'amarinka ya Ubangiji. Ai cikakken mai yarda da kai, ina daga cikin masu yarda da kai ya Ubangiji. Allah ya ce to na ji ya Ibrahim, ka je ka samu kalan tsuntsaye kala huɗu ka yayyanka su. Bayan ka yayyanka su, naman su baki ɗaya ka haɗa a yamutsa su wuri guda ɗaya. Bayan an yamutsa su, ka ɗiba kowane nama ka zuba a kan dutse, ka samu falale wannan naman ka haɗa, bayan an yamutsa ka zuba a nan, ka zuba nan, duka rarraba. Sai ka ɗauki kan dabba guda ɗaya ka kira dabban nan da sunanta. Haka kuma Annabi Ibrahim ya yi, in ya kira, ya ɗauki kan dabba guda ɗaya ya kirayi dabban, sai ga naman da ke kan wannan dutse da wanda ke kan wannan da wannan haka za su fito, sai ta dungure ainihin jikinta, haka za ta tashi ta tafi. Haka yi duka waɗannan tsuntsaye suka dawo da rawukansu. Allah ya ƙara nuna masa ƙarfin ikonsa da kuma yardarsa. An gane ko? Saboda haka wai ɗan adam ya mutu, Allah ya tayar da shi, wani har yana mamaki. Wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Na halittanka bai yi wahala ba sai kuma ɗaga ka, wannan wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Ci gaba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya sake ce maimaita wannan aya, walau tara, inda zaka gani ya Rasulullah, ko kuma mai sauraro, inda zaka ga iz wuqifu ala rabbihim, masu bautan gumakan nan, masu kafircin nan wanda ba su yarda da Allah ba, lokacin da aka tsayi da su a gaban ubangijinsu, ga su dai a gaban Ubangiji, wanda suka ce ba su yarda da Ubangiji ba, ba su yarda da kaza da kaza da sauransu ba. To bayan ga su an tsaye da su kuma ga su suna kallon wuta, sai Allah ya ce da su, qala alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan wutan ma ba gaskiya ba ne? A duniya kun ce kaza kaza, to gashi yau kun gani live. Yanzu wannan ba wuta ba ne? Yanzu wayannan ba mala'iku ba ne?
Alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Me za su ce? Qalu bala, ce tabbas haka ne ya Ubangiji. Wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Qala, sai Allah ya ce fazuqul azaba, ku dandani azaba, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka yi ta a rayuwar duniya. An ta sa ku akan hanya da za ku bi dan ku dace ku samu rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala, kun ki. To gashi Allah ya tsaye da su baki ɗaya, an tara su wuri guda ɗaya, ana tambayan su. Yanzu wannan wutan ma ba gaskiya ba ne, mala'ikun ma ba gaskiya ba ne, azaban da za a muku yau ba gaskiya ba ne. Tabbas ido kuma sai raina fata, ba abun kuma a sake dawowa da su ba, tunda an riga an gaya musu, an karantar da su, an musu wa'azi, ba abin da ba gaya musu ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin wata sura, Suratul Mulk, takadu tamayyazu min.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allah ya gaya mana cewa takadu tamayyazu min al-ghayz, wuta ta kusa ta tsatsage saboda tsananin fushi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, masu tsaron gidan wutan sai su tambayi su waɗannan mutane da za zuba su a gidan wuta, alam ya atikum nadhir, masu gargaɗi ba su zo muku ba ne? Wani me ya kawo ka wannan gidan? Ga Allah ya turo da annabawa ɗaya bayan ɗaya sun zo. Allah yana cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah ce hakikan mun aiko a cikin kowace al'umma, mun turo da jakada. Me jakadan yake gaya musu? Anibudullah, bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci dagut. Wato ma'anar dagut a nan, duk wani abin da ba Allah ba ku kama shi, zai iya ba ku wani umarni wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba ku ba, zai iya hana ku, zai iya sa ku kuna tunanin zai iya ba ku arziki, ko kuma zai hana ku arziki, ko zai sa ku a cikin fitina. Wannan ya zama mene sunansa? Tagut. Kun ba shi matsayi na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan kaga kalman da za a gaya musu kuma za su amsa, kuma amsan ba zai musu amfani ba. Ce bala qad ja'ana an-nadhir faqazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir ko fi dalalin mubin. Sai ayan gaba ya sake ce mana
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
qalu, sai su ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna da kunnuwa, ga kunnuwanmu, da kunnuwanmu ya kasance na ji ne, dan ji daban kuma aiki da abin da aka ji daban. A wani aqilu, ko kuma muna da hankali na fahimta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance cikin wannan wuta na sa'ir ba. Kaga sai Allah ya ce fa atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Gashi sun yi furuci, sun yi furucin laifukan da suka yi. Sai Allah ya ce to nisan rahaman Allah ya tabbata ga mutanen da za su zauna a cikin gidan wutan sa'ir. To wannan shine abin da ake karantar da mu. Manzon Allah ya yi bayani cewa dan adam ya ribanci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo su same shi. Na farko, manzon Allah ya ce ka ribanci rayuwanka kafin mutuwa. Kafin mutuwanka ka ribanci rayuwanka. Kafin ka mutu ka ribanci rayuwa. An yadda dan adam ya nemi dukiya wanda zai ci, amma kada ya zama da ya shagaltar da shi ya manta da babban gidan rayuwa, ita ce lahira. Wannan gida da muke aro ne muke yi kawai, amma babban makomo ita ce lahira. Dan adam ya ribanci rayuwa kafin mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi khalaqal mauta wal hayata.
هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Yace shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Allah ya ce dan ya jarabce ku. Hikiman halittar mutuwa da rayuwa kenan, ayyukum ahsanu amala.
Cikin kuwa zai yi aiki mai kyau. Allah ya zo da mutuwa, ya zo da rayuwa don ya jarabci suwa ne mutane. Cikin mutane wa zai yi aiki mai kyau? To nan kaga yake karantarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yafi kowa alhairi a cikin mutane shine wanda rayuwa ta tsawo kuma aiki yayi kyau. Gashi ya samu dogon rayuwa amma ayyukan sun kyau. Annabi ya ce wanda yafi kowa sharri cikin mutane wanda rayuwansa ta yi yawa amma munanan ayyukansa suka fi yawa. Saboda haka a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana dan adam ya ribanci rayuwa kafin mutuwa. Ya ce dan adam kuma ya ribanci lafiya kafin rashin lafiya ya zo same shi. Duk mara lafiya da yake ba shi da lafiya, wanda ke kwance a asibiti ko a gida ko a kan hanya, ko mutum na tafiya da ciwo a jiki, to an yi lokacin da yake da lafiya. Wanda ke kwance a asibitin ma an yi lokacin da yake da lafiya, wanda ke kwance gida ma, wanda ke abu nan. To manzon Allah ya ce ka ribanci rayuwa kafin me? Kafin ka ribanci lafiya kafin rashin lafiya. Ya dawo kuma kan samari, ya ce ribanci ƙuruciya kafin tsufa ya zo same ka. Ka ribanci ƙuruciya da Allah ya baka. Kada ya zama na ƙuruciyanka ka sanya shi a hanyar banza. Kar ka sa ƙuruciyanka, ƙuruciyan da Allah ya baka ka sanya shi ta hanya mai kyau. Waɗanda suka kasance masu ƙuruciya a baya su suka ɗaga wannan addini fa. In ana baka tarihin sabon manzon Allah, ba wai suna da manyan shekaru ne ba kaga suka abun nan, wanda ga bai fi shekara 30 ba wani abun nan, amma da jininsu da meye nasu Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga wannan addini. To ya kamata mai ƙuruciya, saurayi na addinin musulunci ya zama yana kallon rayuwarsa wani guduma ne yake bayarwa don cin gaban wannan addinin musulunci. Dan adam ya ribanci rayuwansa, ka ribanci ƙuruciyanka, sannan ya ce ka ribanci dukiyanka, ka ribanci wadata da Allah ya baka kafin lokacin da zai iya jarabtanka. Sannan karke sai ya ce ka jarabci lokacin da, wato ka ribanci lokacin da ba ka da wani hidima ko ba ka da wani nauyi kafin nauyi ya zo maka. Manzon Allah ya ce kowane ɗan adam ya ribanci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar. To idan baka ribanta ba fa, dole abubuwa biyar za su zo maka. Amma idan ka ribanta duk sun zo, alhamdulillah. Ai idan girma ya kama ka amma ka daɗe kana bautan Allah, lokacin ibadan yayi ana rubuta maka ladan tankar kaman kayi ibadan. Misali kamar mutumin da ya saba nafilfili cikin dare, ko ya saba karatun Qur'ani, ko ya saba azkar, ko ya saba wani fat yanki na wani yanki na ibada na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ana nan sai Allah ya jarabce shi ya sa mishi rashin lafiya. Mala'iku in sun zo da su rubuta mishi lada, suka zo sai suka tarar da shi gashi na kwance ba lafiya. Sai su ce ya ubangijin, ga bawanka mun zo don mu rubuta masa lada, amma mun tarar da ka riga ka daure shi. Sai Allah ya ce wa mala'iku to ku rubuta mishi lada tankar kamar yayi wannan aiki. Wannan rashin lafiyar ni na jarabce shi da shi, saboda haka ku rubuta mai lada. To saboda haka akwai abubuwan da kake yi lokacin da baka samu kai ba saboda wani uzuri, Allah zai iya ba da dama a rubuta maka lada tankar kamar kayi wayannan ayyuka. To wayannan abubuwan da ya kamata mu sani kenan, mu kula da su, mu lura da su, don mu ci babban rayuwarmu ta lahira tabaraka wa ta'ala. Domin a lahira gida biyu ne, daga aljanna ne sai wuta. To mu yi ƙoƙarin rahaman nan mu samu. Manzon Allah yana cewa da mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, tun da ya tashi a duniya bai yi wani abun jin daɗi, bai samu ma jin daɗi ba saboda talauci da wahala. Ranar tashin alkiyama sai aiki mai kyau. Ranar tashin alkiyama sai aka ɗauke shi aka tsoma shi a gidan aljanna, in ji manzon Allah. A tsoma shi sai a fitar da shi, a tambaye shi ka taɓa shan wahala? Zai ce wallahi bai taɓa shan wahala ba. Inda wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya ranar tashin alkiyama ya mutu bai bi Allah ba, a ɗauke shi a tsoma shi cikin wuta, a fidda shi, a tambaye shi ka taɓa jin daɗi kuwa? Zai ce bai taɓa jin daɗi ba. Saboda haka ita wutan nan an hura ta kusan shekaru ne masu yawa. Kamar an fara hura ta shekara 1000 ta yi jazur, aka hura ta shekara 1000 ta yi fari, aka zo aka hura ta shekara 1000 ta yi baki kirin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce mala'iku su bata haka. Saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron wannan gida. Duk wanda kaga yake ibada, nau'in ibada ga sunan kala kala, yana yi ne don neman kusanci, don kuma Allah ya tsare shi ga barin shiga wuta. Na filfilin nan cikin dare mu yawaita yi. Allah yana yabon waɗansu bayi, yana ce ta tajafa junubuhum anil madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون
Idan dare yayi suna nisantar da haƙarƙarinsu ga barin wurin kwanciya, suna nisantar da haƙarƙarinsu, ma'ana ya kwanta dan irin 12 nan ko ƙarfe 1, idan ya je ya alwala ya tashi kuma to shikenan ya gama da bacci kenan. Allah na yabon waɗannan bayi ta tajafa junubuhum anil madaji, suna nisantar da haƙarƙarinsu ga barin wurin kwanciya. Me suke yi? Na filfili. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. An gane ko? Suna roƙon ubangijinsu ko suna bautawa ubangijinsu cikin hali biyu, dan tsoron Allah da kuma kwaɗayin samun rahman Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, ya ce rai bata san irin abubuwan da aka ɓoye saboda ita ba, rai ba su san abin da aka ɓoye saboda su ba, min qurratil ayun, daga sanyin idanuwa. Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne saboda abin da su kasance suke aikatawa. Wannan shine abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu. Sannan shi manzo sallallahu alaihi wasallama ibada wanda ake yi cikin dare, Allah tabaraka wa ta'ala ya zama wajibi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Shi nafilfili cikin dare ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Da wannan yawaita nafilfilin da manzo yake yi, Allah tabaraka wa ta'ala zai tayar da shi ranar alkiyama da wata matsayi na abin yawa wajibi ba ne, amma dan adam idan yana yawaita nafilfili to zai samu kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Na ci gaba.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce qad hasara allazina kazzabu bi liqa'illah, wa'anda suka ƙaryata game da haɗuwa ga Allah, wa'annan sun yi hasara. Ko wanda ya ƙaryata haɗuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hasara. Bi ma'ana wanda yake cewa ko in an tashi ko in an mutu ba za a tashi ba, ba wanda za a tashe shi ko in an mutu. Rayuwar nan ta duniya ne kawai, za a sheƙa aya a ji daɗi a rayu, in an riga an mutu an mutu kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan, allazina qad hasara allazina kazzabu bi liqa'i Allah. To dan adam rashin yarda da cewa zai haɗu da Allah shi yake aikata wayansu abubuwa, amma mai cikakken imani ya san tabbas akwai abubuwa a gabansa da yawa. Akwai cire rai tare da shi, bayan an cire masa akwai kwanciyan kabari, bayan ya kwanta akwai tambayoyi wanda mala'iku za su yi mai, bayan sun mai akwai wata ranar da za a tashe shi, bayan an tashi akwai ranar da kuma za a sa mizani na awon abin da ya aikata kyawawa ko kuma munana. Duk ɗan adam da ke lura da ire-iren waɗannan to za ka tarar da shi yana taƙaita waɗansu munanan ayyuka kuma yana kyautata ko yana yawaita kyawawan ayyuka. Amma wanda bai damu da waɗannan ba yana ganin shirme ne, za ka ga kullum yana shiga cikin duhu ne, bai damuwa da bautan Allah ko nisantan abin da Allah tabaraka wa ta'ala baya so. To a nan Allah tabaraka wa ta'ala yana magana ya ce hatta idza ja'atuhum sa'a, a lokacin da sa'a zai zo musu baktatan ba shiri, wato tashin alkiyama. Sa'a na abin da ake nufi kenan. Dan tabbas za a hura ƙaho, amma hura ƙahon hadisai ko kuma bayanan malamai ya tabbatar mana cewa an ce ranar juma'a, amma wata juma'a wadda ta wuce ko na gaba, Allahu a'lam. Amma abin da zai sa za mu ce ba juma'a da ta wuce ba, ba mai zuwa ba, ba mai zuwa ba, don akwai alamomi da sai sun tabbata. Annabi Isa ya bai zo ko ba, yana daga cikin alamatu sa'atul kubra, alamomin tashin alkiyama manya. Akwai waɗansu halittu wanda za su zama fitina a cikin mutane, su ne akwai dujal, akwai kuma Yajuju da kuma Majuju. Wayannan za su zama fitina, suna daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama.
Akwai almahadi, shi ma zai bayyana. Suna daga cikin manya-manya. To ire-iren waɗannan abubuwan sai sun gabata tukuna kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni kuma a hura ƙaho. Kuma hura ƙahon ko tashin alƙiyama za ta zo ba shiri ne. Aka ce da zarar an hura, kamar yadda muke zaune nan, ba wanda zai tashi. Wanda ke kan hanya shi ma an gama, mata da suke gida an gama, waɗanda suke kan hanya garuruwa, cikin second ko minti za ka ga duniyar ta zauna shiru. Allah ya gama da mu kenan. Sai kuma lokacin da zai sa a hura kuma kowa ya tashi don a yi hisabi, kowa ya san abin da yake ciki. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka ji kalu suna cewa ya hasaratana, ya nadama. Hasara nan ana nufin nadama ne. Alama farratna, akan abin da muka takaita a duniya wurin rashin bautan Allah da rashin nisantan abubuwan da Allah ya ce kar mu yi. Wahum yahmiluna awzarahum, Allah ya ce su wayannan mutane masu ɗaukan munanan ayyukan da suka yi ne. Ala zuhurihim, a bayan su za su ɗauki munanan ayyukan da suka yi. Kowa zai ɗauki kayan abin da ya aikata na rayuwa munana, da shi za a yi mai hisabi, za a yi mai hisabi wanda za a sa ta dama da kuma na hagu. Fa amma man saqulat.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Ci gaba.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه؟ نار حامية.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amma man saqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa ta yi nauyi, wato ayyukan lada ya rinjaye na laifi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to wannan yana cikin rayuwa yardajjiyar rayuwa, rayuwa ta ni'ima, ta jin daɗi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa yayi rauni, an gane ko? Ai ma'auninsa yayi rauni, bi ma'ana ainihin ma'aunin ta yi rauni, sai na zunubi ya rinjaye na lada, to shikenan wannan fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Aka tambaya wa ma adraka ma hiya, sai ce narun, wata wuta ne hamiya mai tsananin zafi wanda za a sa masu ma Allah Tabaraka wa ta'ala laifi. Saboda haka wannan abin da yake karantar da mu ko kuma yake nuna mana ko kuma yake tsawatar da mu kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan mutane wahum yahmiluna awzarahum, su za su ɗauki ainihin ayyukan da suka aikata ala zuhurihim, a bayan su. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a yayi muni ma yazurun, abin da za su ɗauka na abin da suka aikata munana. Ci gaba.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa mal hayatud duniya, ita duniya ai ba komai ba ne, rayuwar duniya ba komai ba ne, illa la'ibun wa lahaw, sai wato wasa ne ko kuma wargin manya ne da kuma wasan yara. Ita rayuwar duniya kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waladdarul akhiratun khairun, wato gidan lahira ita tafi alkhairi. Ai ko duniya ma za ka iya lura, dan uwa, ka gane a rayuwanka ta duniya, an gane ko, duk abin da za ka yi za kasance cikin wahala ne. Amma lahira fa komai gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala, dama wahalan ka daga ka gama a duniya. A lahira Allah zai baka ne kawai ka ni'imta kuma ka ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata gida a cikin aljanna wanda ke waje yana kallon abin da ke ciki, wanda ke ciki yana iya kallon abin da ke waje. Sai sabu suka tambayi annabi, to wannan gidan na waye? Sai daga ciki sai annabi ya lissafa ya ce gida ne na masu yawaita yin azumi. Kaga ga azumin Ramadana ta zo, wani shi in kaga ya azumi sai na farali kawai, amma na nafilfilin nan ba ruwan shi. Akwai azumin da ake yi Litinin da Alhamis, ba ruwan shi. Akwai ayyamul bid, azumin da ake yi 13, 14, 15, an gane, ba ruwan shi. An gane ko? Akwai azumomin na nafilfili. To azumi tana daga cikin ibada na Allah wanda take da nauyin lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya azumi guda ɗaya don neman yardan Allah, Allah zai nisantar da fiskarsa ga barin shiga wuta na shekara 70. Azumi guda ɗaya kawai. Azumi tana jan lada, ɗan adam na samun lada, kuma ɗan adam yana daga cikin abubuwan da yake samun kusanci da Ubangiji.
An tambayi manzon Allah, annabi ya ce komai yana da zakkansa, amma aka ce to zakkan jiki fa? Sai ya ce shine as-sawm, li kulli shay'in zakatin wa zakatul jasad, sai ce as-sawm. Komai yana da zakka, amma zakkan jiki shine azumi. Shi azumi daudan da ke jikinka na laifuffuka ne yake tatse shi, yake share shi, ka zamo neat, ba komai tare da kai, baka da wani laifi tsakaninka da Ubangiji. Hikiman yin azumi kenan. Yan uwa, ko da Ramadana ya kare, mu daure na filfilin nan mu ringa riƙewa muna yi. Ba lallai sai ka ɗiba da yawa ba. In ka ga in za ka ɗauki ayyamul bil ne, shine 13, 14, 15 ga kowane wata. In aka kai watan Sha'aban, in ka yi totali zai ba kai azumi 30 da nawa kenan? 33. Gashi kai azumi nawa kenan? Uku uku so 10 nawa ne? Ba 30 ba? Ko ya wuce haka? To ga wata uku kuma ita ce Sha'aban. Ga wata uku ita ce Sha'aban. To ma kai totalin azumi, kaga kai azumi 33 kenan. To Allah zai sa a rubuta maka lada tankar kaman kai azumin shekara. To mu kula da ire-iren waɗannan, dan adam ya kula ya nan. In kuma za ka ɗauki na Litini ne da Alhamis, azumin Litini da Alhamis, ga sunan ana yi, ga sauran azumomi wanda dan adam yana yi don neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yana daga cikin ibada wanda ke jan lada ga bawa, bawa na samun kusanci da Ubangiji da kuma lada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na ci gaba.
وللدار الآخرة الذين
Oh. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala darul akhirati, lalle gidan lahira, khairun, shi yafi, lil ladina yattaqun, ga waɗanda suke da takawa, masu jin tsoron Allah. Wato aljanna Allah ya aje ta ne ga masu me? Ga masu takawa, ga masu kiyaye dokokin Allah, ga masu bin dokokin Allah. Allah ce afala ta'qilun, mutane ba ku da hankali ba ne? Ga babban ni'ima Allah ya aje muku, zauna kuna wasa a duniya. Wato Allah ya kirayi mutumin da yake ta wargi a duniya mara hankali. Wani hadisin manzon Allah ya ce kai dan adam, a ɗiye rabbaka tusamma aqila, ka bi Ubangijinka sai a kiraye ka mai hankali. Ya ce wala ta'asihi, kar ka saba masa, wa tusamma jahilan, sai a ambace ka kai jahili ne. Wato mai bin Allah shine mai hankali, wanda bai bin Allah mara hankali kenan. An gane ko? Kai da Allah ya aje maka babban gida ranar tashin alkiyama, gidan aljanna, ga ni'imomi, ga abubuwa da yawa, ka yi sakaci. Allah ya taimake mu.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce kad na'lam, na'lamu haqiqan, Allah ya ce mun sani, innahu, yanda lamarin yake, la yahzunuka alladhina yaqulun, abin da suke faɗi yana bakanta maka rai ya Rasulullah. Wato kalmomi, wani lokaci su ce shi manzon Allah boka ne, wani lokaci su ce mawaki ne, wani lokaci su ce mai sihiri ne, wani lokaci su ce mahaukaci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ma annabi mun riga mun sani, kar ka damu. Yanda lamarin yake, la yahzunuka alladhina yaquluna, abin da suke faɗi wa'annan kafirai yana bakanta maka rai. Fa innahu la yukazzibunaka, ba kai suke karyatawa ba, walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Su azzalimai suna jayayya ne da ayoyin Allah, ba da kai suke ba ya Rasulullahi. Karka damu. Ko da yake mun san abubuwan da suke gaya maka yana damun ka ya Rasulullahi, abubuwan da suke jingina ka da shi, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, abun na damun ka. Allah na ba manzon Allah haƙuri daga waɗansu wurare. Wannan kaman ana kiran shi tasliya, wato lalashi. In kana cikin wani damuwa, a zo da waɗansu kalmomi da za a kwantar maka da hankali. Wata rana lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi kawunsa ya yi shahada, shine Hamza. Amma saboda walakanci irin na wanda ba su yi imani ba, sai suka yi mai abin da ake kira musula, suka ciccire wani part daga cikin jikinsa. Annabi da ya zo ya gani ya ce, "Yanzu kawuna kenan ko dan uwana kenan za a mai wannan?" Annabi ya rantsuwa sai ya ɗauki fansa da wasu adadi da yawa akan wayannan mutane. Sai Allah ya ce a kai haƙuri, idan aka yi muku abu to ku rama kwatankwacin irin abin da aka yi muku, ko kuma ku yi haƙuri. Daga baya sai Allah ya zo yana lalashin annabi, ya ce ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billahi. Haƙurinka kuma ba zai zama don kowa ba sai don Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wala takun fi daikin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci na daga abin da suke shirya maka na makirci, ka yi haƙuri ka ƙyale su kawai. Inda za ka yi haƙuri a hakurin shi ya fi. Sai annabi ya ɗauki haƙuri ya ce to shikenan, ya abun. To saboda haka wannan shine abin da ke karantar da mu. Ci gaba.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce walaqad haqiqan kuzzibat rusulun min qablika, ba kai suka fara karyatawa ya Rasulullahi. Annabawa magabata da suka yan uwanka annabawa da suka shuɗe sun ta kakkaryata su. Fasabaru, sun yi haƙuri ya Rasulullahi, kai ma kai haƙuri ya Rasulullah. Menene yake kawo yawan hushin manzo sallallahu alaihi wasallam? Ba annabi yana fushi dan ya gaza aikin da aka bashi ba ne ba. A'a, annabi yana fushi ne saboda tausayi ga wayannan mutane, ga al'umma na zo musu yanzu ba su imani ba, ranar tashin alkiyama za su sa wuta kenan. To wannan shine yake dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba wai duk wani abu ne ko abu nan da sauransu. Annabi mai so ne, mai kaunan ainihin al'ummansa ne. Annabi baya son a ce wani daga cikin al'ummansa ko da mutum ɗaya ya shiga cikin gidan wuta. Annabi na sha'awan a ce al'ummansa baki ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su cikin gidan aljanna. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi walaqad kuzzibat rusulun min qablika, wayannan mutane ai sun karyata annabawa da dama wayanda suka zo kafin zuwanka. Amma annabawan nan me suka yi? Fasabaru, sun yi haƙuri, alama kuzzibu, akan abin da suka karyata su, wa uzu ma sun cutar da su, ba wai karyata su kawai suka yi suka bari ba, a har da cutarwa ma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta atahum nasruna, har taimakon mu ya zo musu. Ga sunan kala kala, ga sunan kala kala. Farkon annabi a bayan ƙasa shine annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam ya samu shekara 50,000 yana kiran mutane. A cikin mutane 50,000 nan, malamai suka ce 40 ne maza kuma 40 mata, ko da ke akwai ruwayoyin da suka yi ta zuwa da wayansu kala-kala da sauransu. A cikin shekara 50,000, banda walakanci da suke masa, banda duka da suke masa, banda ƙaryata shi, banda walakantar da shi da suka yi ta yi. An gama ga Annabi Musa alaihi salam, shi ma haka ya faru da shi. Kafin ya zo Fir'auna, malamai suke cewa, malaman tarihi suka ce sanda Fir'auna ya yanka jariran Bani Isra'ila kusan 12,000, dan boka ya ce masa a cikin Bani Isra'ila za a haifi wani yaro wanda dalilinsa ba wai zai ƙwace mulkin da ke hannunka ba, a'a, bayan ya ƙwace kai Allah zai raba ka da duniyan baki ɗaya. To sai ya ce inda yana rayu kuma haka ba zai kasance ba. Suka zauna suka yi shawara suka ce to abin da za ka yi duk lokacin da aka, tun da ɗa namiji ne ba mace ba ne, duk lokacin da aka haifi ɗa namiji Bani Isra'ila suka haifa ka dinga yankawa, ta yanka su kawai. Allah sarki iko. Gashi an haifi Annabi Musa kuma shi Fir'auna shi ya goya shi. Wanda zai ƙwace mulkin kuma dalilinsa shi Fir'auna ya je lahira, shi ya goya shi shekaru masu yawa. Dan Allah ya nuna mishi shine Al-Qahhar, shine mai iko, shine mai ƙarfi, shine marinjayi. Gashi kuma a gidansa yake zaunawa, ya ci abincin gida, ya dinga sa sutura, ana ce yarima yarima, dan sarki dan sarki. Annabi Musa bai bar gidan ba fa sai lokacin da aka samu dan matsala da wani Bakibɗe da kuma Bani Isra'ila. Shi Bakibɗen nan mai kayan sarki ne, sai zai yi jayin ja da shi da Annabi Musa, shine mishi dan dundu haka sai wada ya mutu. Ya taimaki dan uwansa Bani Isra'ila. Dama su ake ta'azabtar da su. Dan shi Fir'auna ba Bani Isra'ila ba ne, shi Bakibɗe ne, sunan kabilarsa. An samu wani lokaci ana zaune, sai Annabi Musa ya sake ganin kuma dan uwan shi nan da ya karɓi bakinsa ya sake sun ina rigima da wani. Ya ce kai wani irin mutum ne haka? To sai ya zaton cewa Annabi Musa zai sake dundudun a gaban shi aka yi dundun, zai yi dundun a kansa ne. Ya ce Musa, a takatula ne kama ka tattala nafsa bil ams, kana son ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe rai jiya? Kaga Fir'auna bai sani ba. Nan da nan wannan sai kama gudu ya je gaya masa sarki, ranka ya daɗe, ashe wanda ya kashe maka Ya kashe maka wannan jami'i Musa ne wanda yake tare da kai. Nan da nan haka ya tara mutane kawai, ya ce shi baya son a zo da Musa a raye, kawai a zo da kanshi ne kawai. To shine daga cikin masu mitin nan akwai wanda ya imani amma ya ɓoye imani. Shine ya zaga ya zo ya tare da Musa ya ce to kaga mitin da aka yi, Fir'auna ya ce ya baza jami'an tsaro duk inda aka ganka kawai cire kanka, maza maza ka bar garin. Shine Annabi Musa ya kama hanya, shine ya je can kasan Annabi Shu'aibu alaihi salam. To ga annabawan nan ga sunan kala kala, Allah ya musu jarabobi da mutanensu daban-daban saboda rashin imanin waɗannan mutane, kuma sun fafata, Allah kuma ya taimake shi, ya taimake su kuma ya ba su nasara. Sai Allah ya dawo yana lalashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri ga duk abubuwan da zai iya faruwa da shi. Saboda haka ƴan uwansa ga abin da ya faru da su, su ma sun yi haƙuri, ya Rasulullahi ka daure ka ci gaba da wannan aiki.
Wala mubaddila li kalimatillah.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala mubaddila li kalimatillah. Allah ya ce ba a canjawa ko ba mu canja game da abin da ya shafi kalmomin Allah. Walaqad ja'aka, haqiqan ya zo maka, min naba'il mursalina, na daga laburan abin da ya faru da wato annabawa waɗanda suka shuɗe game da mutanensu wurin zalunci da cuta da suka yi musu. Wannan labari ina ga ya riga ya zo maka ya Rasulullah. Na.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah sai ci gaba da gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kawar da kai da waɗannan mutane suke yi ya girmama a gare ka ya Rasulullah, in za ka iya samun dama ka nemi wani lungu ko wani rami ko wani abubuwa haka da sauransu ko wani tsani wanda za ka haura sama, fatatiyahum bi ayatin, ka je ka zo musu da wani aya. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, inda Allah ya ga dama da sai ya hada su akan shari'a baki ɗaya. Fala takunanna min aljahilin, kar ka kasance kamar waɗanda suka zama sun yi abu ba daidai ba ya Rasulullah. Kaga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kai mai bayani saboda martaba da irin girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kalmomi da zaka jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da yake karantar da mu, abin da ya kamata kuma za mu sani, kuma abin da za mu tsare, abin da kuma za mu bi. Dama shine sai a kullum abubuwan da ake son ɗan adam ya yi ƙoƙarin sani kenan. Kuma a ƙarshe yan uwa, kun ga azumi kullum muna faɗi ya ta sama ƙarewa. An yi goman farko, gashi an shiga goma na ƙarshe, shi ma ana dab da ƙare shi, ana gamawa kuma sai kuma a shiga goman ƙarshe. To goman ƙarshen nan tana da tsada sosai yan uwa, kusan ta fi goman farko da na biyu, saboda akwai wata babban al'amari ko wata babban daraja.